Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin yadda asirin 'yan bindigan da suka kashe mai martaba sarkin na Gobir dai ya fara tonuwa. Jim kaɗan dai bayan kasafi da suka yi wa wani honorable, wato Aminu Boza, akan cewa yana da hannu dumu-dumu, kuma kazalika ya ba su naira miliyan 5 domin su kai sarkin. Sai dai za ku ji yadda muka tattauna da Aminu Bozan, wato dan majalisar jiha, irin yadda shi ma irin wasu bayanan sirri da ya bankaɗo akan kisan na sarkin Gobir da kuma bayyanawa kan cewa bai da hannu. Haka kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda 'yan gari su ma dai suka fara martani akan cewa tabbas duk da ya bayyana kan cewa bai da hannu, kamata a gudanar da kwakwaran bincike. Sannan kuma wasu 'yan garin sun bayyana cewa tabbas Aminu Boza mutum ne wanda yake faɗa da 'yan ta'adda, kawai sun yi haka ne domin su haɗa su faɗa. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda matasa suka fusata suka ɓarke da zanga-zanga a cikin garin na Sabon Birni akan cewa ko gwamnati ta kawo musu jami'an tsaro da za su yi maganin 'yan ta'adda, ko kuma su fara siyan bindigu da hannunsu a matsayinsu na civilian su dinga shiga cikin daji suna faɗa da 'yan ta'adda, su koma suna kare kawunansu daga 'yan ta'adda, domin da su zauna su zuba ido 'yan ta'adda suna musu kisan ƙare dangi, gwara su shiga dajika su je suna fafata yaƙi da 'yan ta'addan. Ha kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da barna da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da kashe mutane, wanda dai a jihar Zamfara sun sace mutane akalla sama da mutum 10 da kuma bukatan a ba su naira miliyan 50. Haka zalika a cikin jihar Sokoton, duk da ana jimamin mutuwan sarkin Gobir, 'yan bindigan dai ba su ɗaga kafa gurin aikata ta'addancin nasu ba. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai bari dai mu fara sako muku irin furucin da Aminu Boza da kuma martani da ya yi akan ambaton sunan nasa da ɗan sarkin na Gobir ya yi akan cewa yana da hannu dumu-dumu, kuma kazalika ya ba da miliyan 5 domin kashe sarkin na Gobir. Ga dai yadda aka tattauna da Aminu Boza, ɗan majalisar jiha, ta wayar tarho.
Alhaji Aminu, a sai kana nan dai tukuna, ban na ɗauka da kyar na same ka.
Wallahi ina nan.
Dan marigayi sarkin Gobir da ambaci sunanka a cikin wannan al'amarin ne nake ganin ya kamata na buga mana bi me ke faruwa ne.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, kaga ai kai kamata ma a ce mun yi magana da kai. Hello?
Eh, Alhaji Aminu, ina ji sosai.
Tuna ka san kai ka san gwagwarmayar da mun kai ta yi tare da bandit ɗin ga wanda har abubuwar suka faru duk lokacin muna ta ina ta neman ka muna magana da kai. Wanda tun ga lokacin nan bandit ɗin nan ma sun yi ta neman rayuwa ta, Allah na ya kare. Wanda dukansu suna ganin wajen su uku shugabannin nan babu wanda bai kira ni ta waya ba ya ce zai kashe ni. Amma dai Allah ya kaddare babu abin da ya samu gare ni. Wanda akwai wata rana ma zan je in ɗauko mamana ba ta da lafiya a Sabon Birni. Sai ai gwada gobe ya kira ni ya bani waya muka yi magana da shi shugaban bandits ɗin nan na cewa sun shirya za su kashe ni.
Alhaji Aminu, waye kace kira ka?
Sha'ibu Gwanda Gobir. Ya kira ni gidan shi ya bani bandits da waya. Muka yi magana ya ce ya yi niyyar kashe ni, amma dai ya kira Sha'ibu ya gaya mishi saboda haka in daina criticizing ɗinsu, in daina nuna, in daina neman a kashe su, saboda daga yau in daina maganganun da ke da rediyo da maganganun da nake yi da kuma wasu wajen jami'an tsaro da nake Abuja da ina, in daina. Idan ba haka ba daga yanzu saboda da ya ƙarshe za su kashe ni. Na tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ya kamata a ce ta kawar da bandits ɗin nan. Tuji dai an san inda yake, an san inda yake zanne. Tuji yana zanne a Fakai, daga Fakai zuwa Shinkafi duka bai wuce kilomita 3 ba. Yana zanne a Sububu, wanda duka mutanen nan an san inda suke, ya kamata a ce a kawar mana da su. Wanda na faɗa ma 'yan jarida muna da
Alhaji Aminu Boza, wa yake zaune a Sububu?
Halilu, Halilu.
Eh, yawwa, to ina ji.
Ka gane? Wanda 'yan kadi masu jamu baki suna zanne a Kasarani da mutum 40 cikin kasa mutu. Mutum da ke zuwa da gari ya ƙona gari ya kashe mutanen da a cikin garin nan, ba shi da imanin da za a zo a ci a yi sasanci da shi. A magana kare kaina ma bai kai na in kare kaina ba, saboda an san kowa ya san cewa bayan da ni da wannan mutanen babu jituwa, babu sasanci, babu mutunci, babu ƙauna. Saboda haka
Aminu Boza, abinda ya kamata tun da ka saba hira, mutane suna jin abubuwan da kake faɗa.
Ma'ana wani tsakani da Allah baka da hannu cikin wannan al'amari da sunan kai fito a ciki.
Wato abin da nake so in faɗa maka, wato shi maganan ma wai ko kusanci da hannu, ai ko ga magana da sun kai na cewa Aminu Boza ya ba da miliyan 5 a kama sarki, kaga kowannan maganan ma ba maganar saurari ba ce. Na biyu kuma duk wani irin da ka sani, wallahi billahi la ilaha illa ko guda ban sani ba cikin su da hannuna. In ka cire Halilu Sububu, wanda lokacin da aka yi shiri, lokacin da aka yi sasanci, lokacin Aminu Waziri, lokacin da aka neman sasancin nan, wannan na gan shi. Amma dukkan bandar nan babu wanda na sani da idona, babu wanda na gani, kuma babu wanda ya karna yan gani, kuma babu wanda na faɗa shi. Kuma ce in na ba da kuɗi da wace waya ni waya da su, ko kuma ina na gansu na ba su miliyan 5, ko kuma shi banda za ka ba miliyan 5 ka ce ya kama wani, ka gane? Saboda haka kaga ita magana ta hankali da magana hankali ka ɗauka, kaga wannan magana ta banza ce, wannan magana tsage ne, kuma wannan magana wannan ba ya kare mini ƙwarin gwiwa, kamar na gaya maka ba zai rage mini ƙwarin gwiwa na faɗa da wannan 'yan ta'adda ba insha Allah. Kuma da yardar Allah za mu ga ƙarshen su. Idan wata gwamnati ba ta ga ƙarshen su ba, za a kawo gwamnati za ta yaƙe su, kuma insha Allah a ƙarshen, saboda zalunci ba ya ɗorewa.
Me za ka ce kan marigayi shi a sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa?
Abin da ce akan sarkin Gobir Muhammadu Isa Bawa, Allah ya ji ƙanshi. Ko da ya ɗauki wani laifi ne, ko da ya ɗauki zunubi ne, to wannan zunubin zai koma ga wancan wasu aka kashe shi ba tare da haƙƙin shi ba. Saboda haka sarkin Gobir ya yi shahada. Na biyu, su kuma wannan banda da ke yi zalunci ba zai taɓa ɗorewa ba wallahi. Kuma ina ƙara faɗa ma mutane, ina ƙara faɗa ma duniya, wannan abu ba zai rage ma Aminu ƙarfin gwiwa na faɗa da bandits ba. Kuma ina ƙara faɗa ma duniya cewa Aminu Boza ba shi cikin sasanci kowane iri na sasantawa a je a zanna a yi sasanci da bandits, ni ba ni ciki ne, har gobe ba ni ciki ne. Idan yau bandits za su tare ni su kashe ni, wannan na sai insha Allah ni kai na shahada, amma ba ni cikin kowane sasanci da bandits insha Allah. Kuma kowane irin kage, kowane irin yarhe, ko dan siyasa ko dan bandit, ko wane ne zai yi, kaga ita ne kariya na wurin Allah, kuma Allah ya san ban yi ba, kuma Allah ya san ba ni da ni yi.
Bayan dai irin wayannan su ne dai kalaman da wato Honorable Aminu Boza ya yi akan irin zargin sa da ake yi da ba da miliyan 5 kuɗin kwangilar kashe sarkin na Gobir. Kun dai ji irin kalaman da ya bayyana kan cewa asali ma ya ɗibi kusan sama da shekaru 10 yana faɗa da 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga a yankin na Sabon Birni da kuma jihar na Sokoto baki ɗaya, kuma inda ya bayyana kan cewa tabbas yana da ƙwararan hujjoji akan cewa shi fa bai da hannu a gurin aikata wannan mummunar ɗanyen aika-aika da ake yi. Shin masu sauraro, me kuka fahimta akan kalaman da Honorable Aminu Boza ya yi na kare kansa daga irin yadda ake zargin cewa tabbas ya ba da naira miliyan 5 akan a kashe sarkin na Gobir? Sai mu so da ku bayyana mana irin abubuwan da kuke tunani a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Haka kuma zalika dai rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa sarkin Gobir, kuma kazalika sun hallaka shi. Sai dai kuma duk da irin abubuwan da ya faru na sarkin na Gobir, 'yan bindigan dai ba su ɗaya kafa ba, domin sun ci gaba da gudanar da munanan ayyukan nasu na ta'addanci ne, musamman ma dai a jihar Zamfara, inda a nan ma dai suka ƙara kai wani mummunar farmaki. Kuma kazalika dai kun je ji irin yadda Aminu Bozan ya lissafo irin mummunar abubuwan da 'yan ta'addan suka yi. Mazauna arewacin ƙasar nan sun faɗa kunci bayan kamari da ayyukan da miyagu suke yi, musamman a cikin 'yan kwanakin nan a wannan watan Agus. A jihar Zamfara, mazauna yankin Moriki a jihar Zamfara sun shiga tashin hankali bayan 'yan ta'adda sun kai musu sammami a daren ranar Laraba tare da sace kuma mutum 10. 'Yan ta'addan da suka yi awon gaba da mutanen da suka sace sun buƙaci kuɗin fansa har kimanin naira miliyan 50 kafin nan dai su sako mutanen da suka yi awon gaba da su. Gidan jaridar BBC Hausa sun rawaito cewa, kuma Giro 24 TV muna karanto muku, sun rawaito cewa mazauna yankin sun zargi 'yan bindigan da kai musu harin ramuwar gayya bisa zargin cewa su ne suka kashe shanun miyagun. Wato dai 'yan bindigan sun kai wannan harin ne saboda suna zargin mazauna 'yan garin Moriki su ne dai suka kashe shanun 'yan ta'adda da suka yi awon gaba da su. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa 'yan ta'addan suna bi gida-gida suna kwashe waɗanda suka ga dama, sannan sun ba su wa'adin da ake son su biya kuɗi ko kuma kashe su. Mazauna yankin Moriki da ke jihar Zamfara a ƙasar ta Najeriya sun bayyana cewa dama 'yan bindiga sun daɗe suna kai musu hari a duk lokacin da ta raya musu. Gidan jaridar Vanguard ta rahoto cewa, kamar yadda Giro 24 TV suke karanto muku, cewa ko a kwanakin baya sai da miyagun suka karɓi Naira miliyan 20 daga mazauna yankin kafin su bar su shiga cikin gonakinsu. A taƙaice dai sai da al'ummar yankin na Moriki suka ba da kuɗin haraji kimanin naira miliyan 20 kafin nan ya sa 'yan bindigan suka ɗaga musu kafa suka bar su suna zuwa gonakinsu suna gudanar da aikin gona domin samun abin da za su rufa kansu asiri. Rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta tabbatar da harin da miyagun suka kai a yankin na Moriki tare da sace mazauna yankin guda 10. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ASP Tazid Abubakar ya ce tuni kwamishinan 'yan sanda ya bayar da umarnin bin sawun barayin da kuma ganin an samu nasarar ceto mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su, wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai har yanzu dai babu wani kyakkyawan sakamako akan yin awon gaba da wa'innan mutane da 'yan bindigan suka yi. Sai dai kuma har yanzu dai al'umma da dama dai suna ci gaba ne da tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai akan irin kashe sarkin Gobir ɗin da aka yi, musamman ma dai irin kalaman da shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Ahmad Gumi. Sheikh Gumi ya yi magana bayan kisan babban malamin addinin musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya yi magana kan kisan sarkin na Gobir. Sheikh Ahmad Gumi ya buƙaci sake shiri sosai a Najeriya domin kawo ƙarshen ta'addanci da ya hana mutane sakat a cikin ƙasar. Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana cewa tun farkon lamari ya fara kira da a zauna da 'yan bindiga domin a samar da mafita, kuma kazalika a zauna da 'yan bindiga a san hanyar da ya dace a bi domin samar da mafita. Amma sakamakon akwai waɗanda suke da hannu da tsaki da kuma ruwa da tsaki a cikin lamarin ta'addancin 'yan bindiga, shi yasa hakan dai ba su so an yi zazzauna ba. Malamin ya ce ya yi maganar a gaban mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku da tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufai, amma bata samu karɓuwa ba. Sheikh Gumi ya ce waɗanda suke cewa a tara jama'a a yaƙi 'yan bindiga ba san me yake faruwa ba ne a haƙiƙa. Ya ce idan za a haɗu a yaƙe su, 'yan bindigar za su fatattaki mutane saboda suna yaƙi ne bisa yarda cewa an zalunce su, kuma wanda aka zalunta ba daidai yake da wanda ba a zalunta ba. Sheikh Ahmad Gumi ya yi addu'ar Allah ya kawo ƙarshen masifar kuma ya kira ga al'ummar kan kowa ya koma cikin hankalinsa domin neman mafita da ya dace. A ƙarshe dai malamin ya yi addu'ar samun rahama ga marigayi sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, kamar yadda dai aka yi gudanar da jana'izar tasa bayan da 'yan bindigan suka yi masa mummunan kisa da kuma wallafa bidiyonsa a daidai lokacin da suke azabtar da shi, wanda hakan dai matuƙar gagarumin taro al'umma hankali akan cewa tabbas wannan an taɓa kima da darajar masarautu, kuma kazalika an taɓa kima da darajar 'yan arewacin ƙasar. Amma sakamakon babu yadda za a yi, kawai gwara a koma a ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka saba, Allah ya kawo ɗauki, domin fa tabbas lamarin ta'addanci abin kawai dole a ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka saba har Allah ya kawo ɗauki irin waɗannan abubuwa da ke ci gaba da addabar ƙasar. Sai ku ci gaba da bibiyan mu, kana dai zuwa an jima muna ɗauke da wasu rahotanni akan kisan da aka yi wa sarkin na Gobir.